Daga Rasha sun ce masu bincike sun gano baraguzan makami mai linzamin da ya harbo jirgin ƙasar a ranar Laraba. Rasha ta ce Ukraine ce ta harbo jirgin, wanda kuma ta ce yana ɗauke da fursunonin yaƙi 'yan Ukraine ɗin.
And investigators earlier said they'd found the black box flight recorders, which would show why the military jet
Wakilin BBC ya ce tun da farko masu bincike sun ce sun gano akwatin adana bayanan jirgin, wanda zai iya fayyace yadda aka yi jirgin ya faɗo. Ukraine dai bata musanta harbo jirgin ba, amma ta ce ba a ja hankalinta kan tsagaita wuta domin wucewa jirgin ba. Wata kotu a Moscow ta yanke wa wani ɗan kishin Rasha hukuncin zaman shekara 4 a gidan yari bayan kama shi da laifin koyar da tsatsauran aƙida. Igor Girkin ya daɗe yana sukar gwamnatin shugaba Vladimir Putin da kuma yadda ake tafiyar da yaƙin Ukraine. Shi ne shugaban wata ƙungiyar mayaka ta Rasha da ke samun goyon bayan gwamnatin Rashar, wadda ta yi yaƙi a gabashin Ukraine a shekara ta 2014. A watan Yuli, Girkin ya shaidawa dubban magoya bayansa a shafukan sada zumunta cewa ya kamata shugaba Putin ya mika mulki ga wanda ya cancanta. An yankewa wata 'yan ƙasar Rasha hukuncin zaman shekara 27 a gidan yari saboda kisan wani marubuci mai goyon bayan yaƙin ƙasar da Rasha da Ukraine. Masu gabatar da ƙara sun shaidawa kotu cewa gwamnatin Ukraine ce ta bayar da umarnin a kashe Vladimir Tatarsky a bara. Darya Trepova ta musanta laifin da ake zarginta da aikatawa, inda ta ce ba ta da masaniya cewa akwai bom a cikin wasikar da take ɗauke da ita wadda ta kashe Tatarsky. Gwamnatin Ukraine dai ta bayyana lamarin a matsayin wani ta'addanci na cikin gida. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sakataren harkokin wajen Birtaniya David Cameron ya yi kiran a gaggauta tsagaita wuta a Gaza domin samun damar kaiwa jama'a ɗauki da kuma ceto mutanen da aka yi garkuwa da su. Da yake jawabi a birnin Doha, Mr. Cameron ya ce yana fatan a tsagaita wuta na tsawon lokaci.
They got crucially to give the visas to the UN staff and the trucks
Ya ce yana da mahimmancin gaske su bayar da visa ga ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya domin kai tallafi ga jama'ar Gaza. Ya kuma buƙaci Isra'ila ta gaggauta bayar da damar shigar da kayan agaji Gaza ba tare da wata tangarɗa ba. An gurfanar da wani mutum a gaban kotun Afirka ta Kudu a bisa zargin kashe mutum 76 a wata gobara mai matuƙar muni wadda ta shiga tarihi a ƙasar. Kotu ta aike da Sithembisa Lawrence Ndlalosa gidan yari bayan zamansa, wato bayan zaman da ta yi a birnin Johannesburg. A farkon makon nan ne Mr. Mdlalose ya shaidawa wani kwamitin bincike cewa shine ya tayar da gobarar da ta wato gobarar ta watan Agustan bara a bisa kuskure. Ya ce lamarin ya faru ne a yayin da yake neman kona gawar wani mutum da ya kashe a cikin maye. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Rahotanni daga Rasha na cewa masu bincike sun gano baraguzan makami mai linzamin da ya harbo jirgin nan da ke ɗauke da fursunonin yaƙi 'yan Ukraine. Rasha dai ta zargi Ukraine da harbo jirgin. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A baya dai ma'aikatan agajin gaggawa sun gano na'urorin da ke naɗar matsalar da ta faru lokacin haɗarin jirgin sama da ake kira da black box daga jirgin sojan da ya faɗi a kusa da kan iyakar ƙasar Ukraine. Kyiv dai bata yi ikirarin harbo jirgin kai tsaye ba, amma kuma ba a shaida mata da tabbatar da kariyar sararin samaniyar ta ba gabanin musayar fursunonin. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya buƙaci binciken ƙasa da ƙasa kan musabbabin faɗuwar jirgin. A halin da ake ciki, wata kotu a birnin Moscow ta yanke wa wani ɗan ƙasar Rasha, Igor Vsevolodovich Girkin, hukuncin ɗaurin shekaru 4 a gidan yari kan ingiza tsatsauran ra'ayi. Girkin ya sha sukar lamirin shugaba Vladimir Putin da kuma yadda yake tafiyar da yaƙi a ƙasar Ukraine. Shi ne jagoran dakarun da ke samun goyon bayan ƙasar Rasha da suka fara yaƙi a gabashin ƙasar Ukraine a shekarar 2014. Kuma wata kotun ƙasar Netherlands ce ta yanke masa hukunci ba tare da ya halarci zaman kotun ba kan aikata laifin harbo jirgin saman fasinja na ƙasar Malaysia a cikin ƙasar Ukraine shekaru 10 da suka gabata da ya yi sanadiyar mutuwar mutane kusan 300.
A cikin watan Yuli ne dai Girkin ya shaidawa dubban ɗaruruwan mabiyansa a shafukan sada zumunta cewa ya kamata shugaba Putin ya miƙa mulki ga hannun mutumin da ya fi shi dacewa da kuma dattaku.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda ƙura ta soma lafa a ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato, bayan rikicin da ya sake barkewa tsakanin 'yan kabilar Mwaghavul da Fulani makiyaya. Mazauna garin dai sun ce an kashe mutane da kawo yanzu ba a san adadinsu ba. Amma rahotanni na cewa mutane akalla 30 ne suka rasu sakamakon rikicin da ya barke tun daga ranar Talata zuwa Laraba. Haka kuma an ƙona gidaje da wuraren ibada sakamakon rikicin. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Yanzu haka dai za a iya cewa dokar hana fita a karamar hukumar ta ci gaba da aiki bayan da ajiya ɓangarorin da ke rikicin suka yi watsi da ita suka shiga kai wa juna har-hare. Rikici tsakanin 'yan kabilar Mwaghavul da Fulani makiyaya a garin ne ya janyo gwamnatin jihar da sanya dokar hana fitar a ranar Talata da ta wuce. To ko wani hali ake ciki yanzu haka a garin? Dagen Emmanuel Bello shine shugaban matasan kabilar Mwaghavul a Mangu, ga abin da ya shaida mini ta wayar tarho.
Hankali ya dan kwanta, babu wani kura yanzu haka.
Ya batun jami'an tsaro yanzu?
In fact, jami'an tsaron da jiya suka shigo, ina ganin they are so fair and transparent, kuma suna aikin da ya kaitar. Shi yasa muka iya shawo makan damuwan da yake na a ƙasa.
Ya batun dokar zirga-zirga, ta ci gaba da aiki kenan?
Ta ci gaba da aiki.
Kawo yanzu aka iya samun adadin mutanen da aka rasa a wannan rikici da ya barke tun shekaran jiya?
Har yanzu dai ina ganin babu wani report da zan iya bayar sosai, because har a yanzu akwai inda ba za mu iya assessing nashi ba. Don wasu a cikin gida aka ƙone su, wasu an kashe su, an ɓoye gawansu ba fitar ba, kuma ana nan ana kan dubawa tukunna. Amma a safiya yau dai na wuce ta before local government secretariat, na ga wani gawa a wurin.
Kai da idanuwanka za ka iya kiyasta gawa nawa ka gani?
To wanda na gani dai da ido, ina ga za su kai 10 wani abu. Amma karki manta, shekaran jiya akwai wanda na ganin da aka yi bisan su sama da 20.
Waɗanda suka ji raunuka fa?
To har a yanzu dai ina ga ban iya zagaya in duba su asibitocin ba.
To batun gine-ginen da aka kona da makarantu da masallatai da cocina fa?
To adadin har yanzu dai.
Shi kuwa Muhammad Salihu Musa, sakatare na ƙungiyar Miyetti Allah karamar hukumar ta Mangu, ya shaida mini irin asarar da ɓangaren su Fulani suka yi sakamakon rikicin.
Akwai mutum bakwai daga yan uwanmu da Fulani makiyaya, akwai kuma waɗanda ba mu ga da mun gansu ba sama da mutum 25 a yanzu haka. Su kuma ba mu san halin da suke ciki ba, kasancewa akwai kofi ba za ka iya gane idan suke ba. Akwai anguwanmu da yake nan Sabgoru, akwai Kamantiyo, akwai anguwan Hadi Terminal da gidaje 145 wanda aka kona. Wasu gidajenmu da aka riga da aka kona jiya, sun yan magabadin sun dawo yanzu suna rushe sauran gidajen, sannan suna kama akuyoyi da kajin da suke guri.
Kace kuma hankali ya kwanta.
A cikin gari can da sauƙi, amma nan gefen ruga ai da matsala.
Babu jami'an tsaro a gefen wajen garin?
Babu jami'an tsaro inda nake wannan maganan.
To na tuntubi mai magana da yawun gwamnan jihar ta Plateau, Gyang Bere, game da rayuka da kuma asarar da aka yi a wannan rikici, ga kuma abin da ya ce.
Ba zan iya ce gashi ba, don ni ban samu cikakken namba na abin da ya faru ba.
Batun gone-gonen gidaje fa, ba ku da adadin gidajen da aka kona?
Eh, duk da haka wayannan ma duka na compiling, gwamnati za ta ɗauka mataki a kai.
To yanzu halin da ake ciki a Mangun fa?
Akwai kwanciyar hankali a cikin Mangu a yadda muke yanzu. Ana ƙoƙari a gan yadda za a haɗa kai mutane a wuri ɗaya domin a duba asali me ya faru, me ya kamata a yi don wayan abubuwan kar su sake faru.
To ya batun dokar hana zirga-zirga, tana nan ko an janye ta?
Akwai har yanzu.
Ba wannan ne karon farko da aka fara samun rikici a Mangu ba. Haka kuma jihar Plateau ma ta yi suna wajen fuskantar rikici tsakanin kabilun jihar, ko rikicin addini ko na siyasa da dai makamantansu. Aisha Sharif Baffa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har yau a Najeriya, a yau Alhamis ne kotun koli ta tabbatar da zaɓen gwamna Siminalayi Fubara na jihar Rivers da Ahmed Aliyu na jihar Sokoto da Kefas Agbu na jihar Taraba. Hukuncin ya zo ƙarƙashin alƙalai biyar, inda suka nuna abokan hamayyar gwamnonin da suka shigar da ƙara sun gaza tabbatar da hujjoji. Saboda haka suka tabbatar da zaɓen gwamnonin. Ga rahoton Umar Shehu Elleman daga Lagos.
Kwamitin alkalai biyar da suka yanke hukuncin kotun kolin a yau ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Ibrahim Saulawa ne suka tabbatar da zaɓen gwamna Siminalayi Fubara na jihar Rivers. Wannan na zuwa jim kaɗan bayan kwamitin ya yi watsi da karar da Mr. Tonye Cole na jam'iyyar APC ya yi na rashin cancanta da makama. A cewar mai shari'a Saulawa, wanda ya shigar da kara bai tabbatar da zargin da aka yi cewa Fubara ya samu ƙarin ƙuri'u fiye da kima ba.
Hakanan a jihar Sokoto, duniya ta zama sabuwa bayan kotun koli a yau ta tabbatar da zaɓen Ahmad Aliyu a matsayin zababben gwamnan jihar Sokoto, inda ta yi watsi da karar da Sa'idu Umar na jam'iyyar PDP ya kalubalance shi a kai. Mai shari'a Tijjani Abubakar ne ya yanke hukuncin kotun kolin ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Kudirat Kekere-Ekun. Wanda ya shigar da kara ya kalubalanci zaɓen Aliyu na jam'iyyar APC a zaɓen watan Maris shekara ta 2023. Ya bayar da misali game da kurakuran zaɓe da rashin bin dokar zaɓe a matsayin dalilin neman a soke zaɓen gwamnan Sokoto. Ya roƙi kotun da ta ayyana shi a matsayin sahihi kuma zababben gwamnan jihar, ko kuma a madadin haka ta bayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba. Can kuwa a jihar Taraba, magoya bayan jam'iyyar PDP ne ke ci gaba da rugun tsumi da murna bayan kotun koli ta.